Saboda na san za ta kai gargarar da dole Amerika sai ta gudu ta bar ladanta. Saboda wannan yaƙin da ake da Iran da Isra'ila, a wurin Amurka daga ƙarshe, duk yadda aka kira wannan yarjejeniya, Trump gaji ya yi da wannan yaƙi, kuma yaƙi ya so Iran ta zamewa Amerika Vietnam ta biyu. Saboda abin kunyar da ake gani ma, wannan karan Amerika ta fi fuskantar abin kunya fiye da Vietnam. Saboda in muka koma yaƙin Vietnam, a wannan lokaci yaƙi ne aka yi by proxy, yaƙi ne wanda ake a yesu a tsakiyar lokacin da ake zaman tsama da rusasshen tarayyar Soviet Union da America, tunda bayanan sirri daga kafofin leƙen asiri da yawa irin na KGB, irin na CIA da sauransu, har ma Mossad ɗin kansu ta Isra'ila, ai ya nuna cewa da Rasha America ta yaƙi kuma ta kwashi kashin ta hannu. To yanzu kuma da wata ƙasa wadda ake ganin ba ta cikin jerin ƙasashen da duniya take kiransu super power a cikin developing countries, a ƙasashen masu tasowa ake kiran Iran. To amma yanzu gashi an waye gari DJ, Iran ta yi abin da ta nuna cewa ta buɗe komai na farke laya da tsirin Amurka. Ta nuna a duniya cewa Amerika ba komai bace, da musu takarda ce. Saboda dama ni na san za a zo kadamin aikin tambaye na cikin wannan shirin da na ce dan me na ce yaƙi, me nake nufi da yaƙi ya ƙare, kuma ya yaƙin sai ƙare. Na ba da amsa nake cewa ni na sani watanni 4n nan da muka yi lissafi, kwana 120 kenan. To a ce Amerika a cikin kwana 120 ta yi asarar dala na kuka dala biliyan 120 a matsayinta na super power. Kuma makaman da Amerika ta yi amfani da su makamai ne da zamani yake tafiya da su, da kuma makaman aka yi amfani a kan Iran, amma ba a samu nasara da miƙa wuya daga mahukuntan Iran. Saboda su yaƙi suke na Hollywood, yaƙi suke irin na aƙida, yaƙi suke na ba dan su gudu dan wahala ba. Yaƙi ne da na yi imanin duk tsawon ɗulin da za a ɗauka, Iran ba za ta gudu ta balladanta ba, sai dai indin mahukuntan Iran, duk jagororin jiyon juya halin nan da ake kira Revolutionary Guards, sai dai karewa suke a duniya. Kuma ni na sani ita America a gwamnatin Trump ba za ta iya jurewa a ci gaba da yaƙin nan ba, a rasa lokacin da yaƙin ba zai dakata ba. Har nake cewa ba zai ɗauki salo na irin yaƙin da ake tsakanin Rasha da Ukraine ba, ba za a kai ga wannan kadamin ba. Kuma idan aka riga aka duba irin asarar da ake tafka yau, me yake ba duniya ƙarfin iko da ƙasa wadda take nuna take bantanta? Babu abin da yake ɗaukaka natijar ƙasa, ya nuna girman ikon ƙasa, ya ba ta bakin magana ta fuskar diplomasiya a duniya, illa tana da arziki. Yau idan aka waye gari kullum yadda aka kai da yau da gobe kare ta boka, yau kun yi asarar biliyan 1, gobe kun yi asarar dala biliyan 1, wata da watanni kun yi asarar dala biliyan, har ta kai yanzu kadamin Amerika ta yi asarar da ta kai dala biliyan 100 da wani abu. Wanda kuma in tafiya ta yi tafiya, abu ne wanda yake ƙara gurgunta ƙasar, yakan kuma jefa al'ummar ƙasar cikin ƙangin mashasharar tattalin arzikin ƙasa. Za ta kai ta kawo ma idan yaƙin ya ɗauki dogon ɗuli zai kama da Great Depression da aka wannan masassarar tattalin arzikin ƙasa wadda aka cikin shekara ta 1930, wadda ta ratso tsakanin shugabanni biyu, ta ratso lokacin Hoover, ta faɗo lokacin Roosevelt, ta ci abubuwa da yawa wanda ya mai da Amerika baya. Duniya ta gane cewa sun ba da cikin kange na tattalin arzikin ƙasa. To wannan halin da ake ciki kuma duk ɗaukakan nan da ake magana, idan babu ƙarfin tattalin arzikin ƙasa, babu ƙarfin iko na magana a duniya. To saboda haka idan aka riga aka duba wannan dai ƙarya tika tika tik, kuma na faɗa na ta yanzu ma zan faɗa, duk irin sato kasa kasan da za a yi, Iran da shugabanninta ba za su yadda ba memorandum of understanding ba, ko ma me aka yi, yarjejeniyar da aka yi ba ma ta fahimci juna ba. Kin ga yadda suka ce ta fahimci juna ba ta tsaye da wannan yaki ba. Abin da yasa ta ce ta fahimci juna,
Kamar yadda shi ministan harkokin wajen ita Iran din
Eh, ƙwarai da gaske. Idan aka ce ta fahimci juna, a harshen diplomasiya tana nufin in ma Amerika ba ta fahimci yaran ba, to wannan yarjejeniyar ta fahimta juna a nan yaren Iran ɗin take. Kuma na yi imani a kunshin yarjejeniyar duk da ban ga content ɗin ba, akwai wata tsira guda ɗaya wadda na san har yanzu ita Iran tana kan bakanta. Duk fahimtar junan da za a samu.
Mutukar Amerika bata gane fahimtar da Iran take nufi ba, shine ba za ta taɓa ba da kai bori ya hau ba wajen matsin lambar da Amerika take wa Iran na ta tsaye da shirin ta na mallakan makamin kare dangi. Ni ne na tabbata duk yadda za a yi a kai, duk gudun da za a yi a dawo, Iran tana nan akan bakanta, ba za ta taɓa ba da kai bori ya hau ba. Yau ta fito ta ce wa duniya mu mahukuntan Iran mun yi watsi da ƙoƙarin da muke na mallakan makamin kare dangi, a yadda duniya take cike da ƙalubale, musamman ma yadda yanzu Amurka take ƙoƙarin ta ga ta kauda Iran daga doron ƙasa. Ta kin ga yanzu ne ma ake musu kaimi, yanzu ne ma inda wani sako-sako a cikin zuciyarsu, duk da bai kama da akwai din ba, to ba za su ba da kai bori hau ba. Kuma wannan maganganun yakan nuna abun kunyar da shi Donald Trump yake fuskanta, kuma ni na sani ya ji kunya, kuma zai faɗuwar zai faɗuwar bakatasa, saboda America an maida ta paper tiger.
A cikin jawabin
An maimaita ta da musa takarda na.
Shi Donald Trump yake cewa ya fasalta shi wannan ita wannan yarjejeniya ko milestone da aka cimma cewar abu ne gagarumi, a great deal, wanda zai kawo sanadin karar da yaƙin. Kuma ana sa rai ranar Juma'a Za a sanya hannu, za a yi bikin sanya hannu akan ita wannan yarjejeniya a ƙasar Switzerland.
za a sanya hannu.
To amma kuma kafin mu duba yadda za a kai ga Juma'ar, mu ɗan kalli wani dalilai ne suka saka sai da aka kawo yanzu kafin a kai ga cin wuta. A cikin makon da ya gabata an yi wata kikikaka wanda an ɗan kwana biyu aka ga kowane ɓangare sun ɗan ja baya, an yi laushi, an ajiye makamai, sai dai zafafan kalamai da ake yi, sai aka koma yaƙin cacar baka. Amurka ta faɗa, Iran ta faɗa.
Kuma ma banda wannan aka zo ana ɗan tsokana juna ta amfani da kai hare-hare.
Kai hare-hare, aka kuma koma kai hari. To amma kuma mun sani daga cikin manyan abubuwan da suka sa Iran ta kafe kai da fata shine batun mamayar da Isra'ila take yi a kwiɓinta.
a kudancin
Har yanzu da ake wannan maganar, Isra'ila bata fasa kai hari a Lebanon ba.
Eh, ƙwarai da gaske. To ai dama a duk babban abin da yake kawo cikas ɗin yana ɗaya daga cikin abin da take wannan shi ake kira yarjejeniyar fahimtar juna. Ai ko an sa, in aka sa hannun ma, wannan tana nan a matsayin yadda aka raɗa mata suna yarjejeniyar fahimtar juna. Kenan a conventional logic, idan muka duba yarjejeniyar fahimtar juna, idan junan ba su fahimta ba fa, what next? Me za a gaba? Ruwa za a dawo. Wannan kuma yana nuna wa Amurka karagara cewa ita tafi ɗokanta da a daina wannan yaƙi. Su Iran sun riga sun ɗauki matsayi cewa duk yadda za a kai a juya a juyo, daga ɓangaren su ba za su ba da kai bori hau ba. Da Iran tana da ɗokin a ce yaƙin ya ƙare ta fannin Iran ɗin, da ba haka za a raɗa wannan yarjejeniyar ba. Da sai kawai kai tsaye a ce yarjejeniyar kowa ya tsame hannunsa a daina yaƙi, amma ta fahimtar juna. To kin ga sai an samu fahimtar juna, sannan kuma next mataki da za a ɗauka shine na kawo ƙarshen yaƙi. In kenan impliedly idan yarjejeniyar fahimtar juna nan ba fahimci junan ba, mai ake nufi? A sai mu duba abin a harshe da tunani irin na basira. Duk inda aka samu karyewar fahimtar juna, to mu tabbatar da cewa sai an koma ruwa. Kuma matuƙar Isra'ila bata na karya kunshin yarjejeniyar kai hari ga kwiɓin Iran ɗin ba, to ashe kenan ita Iran ba za ta fahimta ba ita ma. Ai duk inda Iran za ta gane an fahimta, yau a wayi gari kwanakin da muke ciki daga Litinin zuwa yanzu zuwa Juma'a da za a sanya wannan yarjejeniya hannu, a ga cewa series of violations na kare dokar da Isra'ila take ta dakata. Amma in dai har ya kasance Isra'ila ga wannan batu da ake magana, amma kuma ta ɓangaren mahukuntan Isra'ila ba su janye daga kai hare-haren da suke kaiwa a kwibin Iran ba, ta kin ga ko mu da muke nan gurin ma iya gaya duniya cewa wannan zancen giri ne, babu inda zai kai su. Amma idan aka waye gari in har ita Amurka tana da cikakken leverage, tana da dama da za ta iya tausasawa ko kuma ta tirsasawa Isra'ila ta.
Daina da yarjejeniya ta kunsa, items nawa ne ma muka taɓa karanta? 21 ne ko 20?
20.
To duk cikin ba wanda Isra'ila ba ta karya ba. To ganin abin da ya faru a wancan lokacin, ai shi zai sa wa Iran ta kalli cewa duk wani tsari da za a bi ba za ta yadda a yi mata shigo shigo ba zurfi ba, don ba su san shi ba. Ko babu wani abu zai ba su tsoro wanda zai nuna cewa eh, yanzu tun da yaƙi ya kai yaƙi, abu kaman za a daina ba za a daina ba, shikenan Iran ta yadda da cewa duk wani sako-sako da gadar zare za ta bi, yana shakkar haka. Kuma shi yasa ta yadda da cewa a kira ta memorandum of understanding, yarjejeniyar fahimtar juna. Saboda haka yanzu abin da ya rage ya rage a 'yan kwanakin nan, daga nan zuwa Juma'a, idan aka ga Isra'ila ta daina duk abin da take ake tsammanin tana yi, to daga nan ne Iran za ta gane cewa to an fara samun fahimtar juna. Wannan ma ba zai shafa Iran ta zama complacent ba, kawai ta kalla ta ce eh, na yadda kawai, a shi kenan ayi yanzu kuma duk wani abu da za a yi a mai da abin baya, duk abin da ya faru a manta da komai ba komai ba ne. A'a, dole sai ta keeping fingers into crossed, ba za ta yadda ba. Amma idan har aka ga abin ya ɗauki dogon wani lokaci, daga nan zuwa ranar da za a sanya hannu, in wasu abubuwa ba su faru ba, Iran za ta iya sanya hannu. In ta sanya hannu, dama ba ta aka an sanya hannu ba nan tsaye da yaƙin permanently ba, a'a, an yi ne domin a ga cewa fahimtar junar da ake magana ta yiwu. Daga nan matakin da za a ɗauka shine, to tunda mun fahimci juna, yaya tsarin yake? Ku ga bukatunku, mu ga bukatunmu. Dole ne sai kowane ɓangare ya yadda zai girmama dukkan wani ƙunshi na yarjejeniya. Amma Iran, in har akwai wani abu da ya kama da in ta ba da kai bori ya hau, ta cuta a cikin gida da tsare-tsarenta na tsaron ƙasa da abubuwan da suke da alaka da tsaron iyakokinta a duniya da kuma yanci akan dukiyoyinta da abubuwanta na moriya na tattalin arzikin ƙasa, duk abin da zai kawo tseko da shiga tsarar abubuwan da suka shafi arzikinsu, ba za su taɓa yadda ba. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da in har bai shafi wannan ba, za a ba duniya mamaki, za a iya sanya hannu, za a iya dakatar da wannan yaƙin. Dalilin ko shine duk wata ƙasa da kika sani a duniya, ai in ta shiga cikin yaƙi ta shiga cikin asara. Da ƙasa mai ƙarfi ta gwabza da mai ƙarfi, da ƙasa mai rauni ta gwabza da mai rauni, da ƙasa mai ƙarfi ta gwabza da mai rauni, da ƙasa mai rauni ta gwabza da mai ƙarfi. Wato duk maganar da ake asara ce dai dole duk girman ƙasa da arzikinta sai ta yi. Yau ba wata ƙasa a duniya da za ta yi yaƙi ba ta asarar dakarunta ba. Yau babu wata ƙasa da za ta gwabza a yaƙi ba ta asarar albarkatunta ba. Yau ba wata ƙasa da za ta yaƙi ba ta asarar makamanta ba. Yau ba wata ƙasa da za ta yaƙi ba ta asarar kuɗaɗen da masu biyan haraji suke biya ba, abin da ake kira taxpayers money. To saboda haka wannan wani abu ne da dama kowa ba san shi yake ba, saboda zaman lafiya ya fi zama mai
An sarki.
Ya fi sarkin ma, in ji Sarkin Katsina sa Usman na Kuku. Saboda haka in aka tsaya aka duba, za a ga cewa wannan wani al'amari ne. Kuma ko yau Iran a duniya, a wannan zamanin da ake ciki, zamanin da Amurka take ganin ita kaɗai take da sandan girman ikon duniya, in ta nuna abi, in ta ce a dawo baya, a dawo baya. Shugabanninta sun yi isa da yawansu, sun yi kuri cewa mu muke ɗora, mu muke saukewa, mu muke shugabanni, mu muke sauke su. To yau an waye gari gashi yau sun kasa da kusan da Iran halin da ake ciki. Kuma abin da ya ba Amerika koma baya shine ya zo musu a kadamin da suke gani kamar ƙarfin Rasha ya kare na ikon gogayya irin wanda aka yi lokacin ƙwallo bayan yaƙin duniya na biyu. To na ƙarfin yake a yanzu? Ɗan ƙaramin yaro da yake bibiyar yaƙin Iran a gida ma ta yake umma Iran ta gagara Amerika. Abin da zai baki mamaki kenan. To saboda haka wannan wasu abubuwa ne waɗanda ya fito ƙarara da ƙasashen Larabawa waɗanda yau duk ake amfani da su a matsayin sinadarai. Idan kika duba abin da yake faruwa a yankin Gulf, abin takaici ne. Ƙasashen nan guda bakwai, yau an waye gari Amerika tana da iko akan kowace ƙasa, musamman akan dukiyarta. Da sun gane ai Iran ta farkewa Amerika laya ne domin su gane cewa shayi ruwa ne, amma da ke sun yi nisa da bata a cikin tunani da kuma imanin da suka yau, idan ba Amerika ba kujerar su ta iko, to ba za su gane ba duk yanda ke so su fahimta. Kamar karen da aka kaddara masa bata ne, wasu ɗin mafarauci ba zai taɓa dawowa da shi ba. Saboda haka wannan ya nuna wa duniya cewa Iran ta farkewa Amerika laya, ta yi demystifying ɗin Amerika, ta kwance mata zane a kasuwa.
Sauran ƙasashe da suke da ɗan tsore-tsore sai su gane cewa to ga wata ƙasa da ta fito daga cikin zawiyar ƙasashe masu tasowa ta gagari kundila, to na ga sauran ƙasashe. A tsoron cewa ba za su iya gwada ba ne ba, ko kuma a yanzu lokaci yayi da za su farga su fahimci cewa yaƙin neman yanci akan buƙatar yancin ƙasa ba matsala ba ne ba, kuma laifi ba ne ba. Saboda duk wannan keta haddin da aka yi, duk abin da ya fara gwamnatin Nicolas Maduro a Venezuela, me Venezuela ta yi, me Maduro ya allegation ma da ake masa na ƙage na kasafin cewa wai magana ce ta sa mai alaka da fatocin miyagun ƙwayoyi aka je aka tunkufar da gwamnatinsa, gwamnati zaɓaɓɓiya, aka tafi da shi New York domin a yi masa shari'a. Duk babu wani ƙanshin gaskiya, ba alibi, ba credible evidence, babu wata hujja kwakwara. Saboda haka idan aka tsaya aka duba, ai za ki ga cewa wannan ya fito ƙarare ya nuna cewa yanzu ne idan akwai ƙasashe da za su iya motsa kwanjinsu su yaƙi 'yancinsu daga wajen Amurka, to yanzu an buɗe musu floodgate, an buɗe musu ƙofa. In kuma a'a, dawwama cikin tsoro ya zame musu tsoron da zai dawwama, to za su daɗe shekara da shekaru su bata a cikin dawurora, kuma ga arzikinsu, ga kuɗinsu, ga 'yancinsu, amma ba su da shi dan kawai shugabanninsu. Kuma hatta kurarin da Amerika take waya akan Iran cewa wai duk abin da Trump yake magana, wai abin da suke buƙata a Iran shine regime change. Wani regime change? Ai dama magana sauya gwamnatin ai sako ne, amfani aka yi da Iran domin a ƙara gina tsoro a zukatan ƙasashen yankin Gulf. In ma akwai wani daga cikinsu da yake ƙoƙarin ya bi irin tsarin da Iran take bi, to ga ƙofar nan, in yayi ba zai yi nasara ba. An cusa musu tsoron saboda kada idan suka sai ya kasance cewa sun gane shayin ruwa ne, za a waye gari su nemi yancin su. To bari a nuna muku cewa duk wani abu da za a yi, mu ne masu iya canza gwamnati a kodayaushe. To amma abin da za su tambaya da propaganda da Trump ya yi amfani da ita, da zanga-zangar da aka yi a Iran, da abubuwan da suka faru, su waye suke mulki a gwamnatin Iran? Jagororin juya hali su suke da control akan Iran. To a ina kuraren Amurka ya kare ana?
To manyan abubuwa guda huɗu wanda aka sanya su a gaba da ake fatan cimma matsaya a kansu sun ƙunshi dakatar da dukkanin wani hare-hare daga kowane ɓangare a kuma kowace kusurwa, wanda kuma ya ƙunshi cewar za a dakatar da kai hare-hare kai tsaye wanda dakaru ke yi na ɓangarorin guda biyu, kuma na dindindin har kudancin Lebanon, zai kai har kudancin Lebanon. Sai kuma batu na maritime access, wato shige da fice musamman a zirin Hormuz. Wannan kuma ya ƙunshi cewar ita Amurka za ta dakatar da nata iko da ta samar a nan mashigar Hormuz, domin ta ce ita ma yadda Iran bata bari sauran jirage sun wuce ba, ita ma nata ba za su wuce ba. To don haka ita ma Iran din dole za ta ba da sarari sauran jirage na ƙasashen yamma su samu sarari su dinga wucewa. Sai kuma batun makamin nukiliya. Za a cimma wani tartibiyar magana wadda ita Iran ɗin za ta ba da word ɗinta, wato za ta yi alkawari na cewar ba za ta ci gaba da kasancewa a matsayinta na enriching uranium ɗinta ba, wanda shi zai kai ta ga mallakan makamin nukiliya kacokan. Sai kuma batu na huɗu shi ma shine batun sanctions da assets, takunkumi da kadarori. Batun takunkumi da kadarori, akwai wata manhaja da aka samar wanda a hankali za a zo a dinga sakin ɗage takunkumi da aka kallafa wa Iran na haramta mata mu'amala ta cinikayya ko musayar fasaha tsakaninta da wasu ƙasashe. Sannan kuma za a sakar mata mara, bi ma'ana kadarorinta da ke ƙasashen ƙetare, musamman a Turai, za a sakar mata su, za ta ci moriyar abinta. Waɗannan su ne manya-manyan batutuwa wanda kacokan a dunkule su ne za su jagoranci ita wannan yarjejeniyar tsagaita wuta.
ake so
To daga cikin waɗannan guda huɗu, guda ɗaya ita tafi ba da tsoro, Batun ending hostilities,
Wacce? Dakatar da hare-hare.
Dakatar da hare-hare a dukkanin
Kowane gurare.
Kowane gurare.
A kowace fuska.
Shine ake tambaya. A kowace fuskar nan dai magana ake yi ta Lebanon. Shin Isra'ila za ta yadda ta ba da kai bori ya hau?
Yana da wuya. Isra'ila babu alamar za ta yadda. Saboda
Shin kuma idan babu alamar cewar za ta ba da kai bori ya hau, Amurka tana da masaniyar wannan matsayi na Isra'ila?
A to ai wannan ma tambayar, ai in kika tsaya kika duba, ai ko mu da muke fashin baki da muka fahimci abin ta fuskar diplomasiya mun gani, bare America. America ta fi kowa sani. Ai in kana da ɗa, duk kukan da yake kasan me yasa shi kuka, kuma duk dariyar da yake kasan me yasa shi ya dara. To ai kamar haka ne.
To amma kaga daga cikin abubuwan da ake kallo a yanzu ga baki ɗaya, misali a hudun nan, akwai buƙata da kowane ɓangare yake da shi. Buƙatar Iran shine a ɗage mata takunkumin da aka saka mata, wanda ika yi tattalin arzikinta ya kasance ya yi ƙasa, ba ta samun sararin yin abubuwa da take so ta yi, 'yan ƙasar ta suke so su yi na cinikayya da sauransu. Tana buƙatar a ɗage mata wannan.
Eh, to banda wannan, ai idan aka dawo kan magana takunkumi, a kin ga tun daga lokacin da aka juyin halin musulunci na shekara ta 1979 wanda Ayatollah Khamenei ya jagoranta, sun daɗe cikin sanction.
Sun daɗe a cikin sanctions.
Yawwa. Sannan kuma na biyu, Ita siyasar takunkumin tattalin arzikin ƙasa ma tana da nata 'yanci.
Ya zame musu jiki.
Akwai Professor Robertson, ya yi rubutu akan wannan siyasa daga nan Cornell University ta America. Ya yi kaɗe rubutu dogo akan maganar siyasar sanction tun lokacin ma da aka juyin juya na shekara ta 1979. Robertson yake cewa matuƙar ƙasa tana da arziki, in dai arzikin ta kai arziki, arzikin mai ne, arzikin ma'adanai ne, arziki kowane iri ne aka kira shi arziki, yake duk gabar da ake da wasu ƙasashe ko ƙasa ko jerin ƙasashe da za su haɗu su haɗe mata kai a matakin diflomasiya, a ɗora mata haramcin yadda za ta sai da dukiyarta, ya ce to yana da wahalar gaske 100% wannan takunkumin ya tasiri a kan tete daga waɗanda suka ɗora mata takunkumin kansu, in ji Robertson. Ya ce a cikinsu akwai waɗanda za su koma daga gefe su buɗe wata ƙofa ta alaƙa da abokan hulɗarta waɗanda take ɗasawa da su, a kai ga kuma abokiyar gabar tata wadda aka ɗora mata irin wannan karan tsana ɗin da kuma irin haramcin, kuma a yi hudar underground, duniya ba ta sani ba. A kin ga inda zan yadda da maganar Professor Robertson, ai yaƙin da ake tsakanin Ukraine da Rasha, akwai lokacin da Putin ya fito da Amerika take cewa duk hanyar da za a yi da ƙasashen EU a ɗorawa Rasha takunkumin kare tattalin arzikin ƙasa saboda yaƙin da ake da Ukraine, duk hanyar da za su bi za su bi. Putin ya fito yana gaya duniya cewa ai wannan ihun ka banza ne, mai arziki ba a iya tare masa hanyar da arziki zai shigo cikin lalitarsa. Yace kuma yana so duniya ta sani takunkumin da ake kira an ƙaƙabawa Rasha da sunan yaƙi da muke da Ukraine, ba mu ma taɓa samun kuɗi kamar wannan ƙarnin da ake cikin sa ke shura wannan yaƙin ba. Shin ga Robertson dama abin da yake aludin yake nuna cewa idan kana da arziki, duk wata hanya da za a fita gaba da kai sai an yi huda da kai, ko da ta ƙarƙashin ƙasa ne. Ai daga lokacin da aka yi juyin juya hali na shekara ta 1979, da takunkumin kare tattalin arzikin ƙasa ya yi aiki akan Iran irin yadda Amerika ta so 100%, to ta aina ta samu kuɗin da take kere-kere da waɗannan makamai masu linzami da ƙoƙarin gina makamin nukiliya da hudodin da ake na shugabanci? A kin ga bayan da za ta sai da kuɗi za a yi. So wannan yana gaskata magana Professor Robertson cewa in dai kana da arziki kuma kana da abin da duniya take buƙata, duk takunkumin da za a kafa maka sai wasu daga cikin abokan hulɗar ka sun yi hulɗa da kai.
To amma duk da haka batun kallafawa ƙasa takunkumi yana haifar mata da wani abu mai kama da shafa mata baƙin fenti da jawo ta baya ta fuskar mu'amala da gogayya ta diplomasiya.
To a diplomasiya ma abin da ya sa
Ai ya fi a ce ana yi da kai free falo da a ce an kwance maka zani a kasuwa kuma an tafi daga baya ana lallaba.
A'a, to ai yanzu idan kika duba Iran.
Mataki ne na maganar wai a kunce maka zane a kasuwa. In zaka goga mutum bakin fenti, ai sai kana da dalilin goga. Yanzu sai na zo kawai na ce ga wani abu, ga wani abu a game da wani. Masu hankali za su dubi cewa shin wani ya aikata wannan abu? Duk dai idan aka duba matsalolin da suka faru, abin da ya faru a lokacin daular Sarki Shah Muhammad Reza Pahlavi, da juyin juya halin da aka yi, da takaicin da shugabannin Iran suka su suka kawo sauyi, aka sauya gwamnati. Saboda Sarki Shah ya tsiya ta ƙasar su, kuma ba wani justification, ba wani halacci da ya nuna cewa abin da Sarki Muhammad Reza Pahlavi yana da hujja. Dukiyar Iran fa gabaki ɗaya ɗauka ka cokan aka ɗauke ta aka kai ta Amurka aka jibge. Ya kawo ma Iran idan tana so ta amfani da kuɗinta, idan aka ɗauko cikin ɗin kuɗi da za a rubuta a withdrawing a bankin Chase Manhattan da ke New York, sai Amerika ta sa hannu, sai Iran ta sa hannu. To saboda haka idan aka tsaya aka duba irin ɓanna da balahira da gwamnatin Sarki Sha ta yi, kowa ya sani Iran cutuwa ta yi, kuma Amerika bata zo da wata hujjar dalilin sauya gwamnati ba, a kawo Sarki Muhammad Reza Pahlavi ya zama ɗan baran danta. Gashi da gwamnati, amma Amerika ce ke da gwamnati. Saboda haka in ka ce ka shafa Iran bakin fenti ko ƙasa irin wannan, masu hankali ta fuskar diplomasiya dalilan za su kalla. Son akwai wani dalili, ba wanda zai kalli Iran da abin da ake mata ya ce Amerika tana da legitimacy, tana da wani halacci, tana da wata gaskiya wadda ta tun da ɗoruwa suke akan zalunci. Saboda haka wannan wani abu ne wanda yake nuna cewa in dai da arzikin, to kana da diplomatic influence.
To bari mu kalli buƙatar ɗaya ɓangaren.
Nuclear?
Yanzu mun kalli buƙatar Iran. Buƙatar ɗaya ɓangaren shine cewar Amurka tana cikin matsi, tana kan gwiwarta na son a buɗe mata sarari na Mashigar Hormuz.
Hormuz.
Kuma ya zama wani abu ne wanda ba bako ba. Matsuwar tata ta kai inta har da take ganin cewar tunda da tsiya-tsiya abin bai yi ba, dole ne yanzu sai an zo an zauna, gemu ya tara da gemu, to ai hakan. Kaga kenan aka duba kowane ɓangare akwai buƙatar da yake ita.
To mun zo wajen batun maganar Hormuz, batu ne wanda ni na yi imani matuƙar Iran ko matuƙar Amerika ko matuƙar Isra'ila ta dakatar da duk wani hade-hade da ita kanta Amerika on all fronts, ta kowace fuska, kamar yadda ita majalisar tsaro ta Iran ɗin take tananatawa a yanzu, ina gani Al Jazeera. In dai hakan ya tabbata daga ɓangaren Amurka ko daga ɓangaren Iran, za su yadda a buɗe mashigin kusurwar Hormuz, tunda ta zama zirin S. Saboda haka za ta iya yadda da wannan, saboda dama ai ita Hormuz ai tana accounting, tana da 20%, kashi 20 na man da yake ficewa je ƙasashen duniya, tunda international waterway. Saboda haka idan aka yi hakan aka buɗe Hormuz, ba Amerika da ƙasashen yammacin duniya kaɗai ba ne za su amfana, ita kanta Iran ɗin za ta amfana. Kuma ita Iran tana da alternative guda uku. Akwai mashigin ruwanta, mashigin da ake tafiyar da kayan safararta daga irin Gulf of Oman, akwai wani island shi ma a wannan gurin, akwai wani guri guda ɗaya, wato kusan pipes ɗinta, guraren ta take shigar da manta kusan guda uku ne bayan Strait of Hormuz. Wannan Strait of Hormuz ɗin fa, a tuna, kashi 20 na man duniya. Kin ga ya haɗa da kowace ƙasa ma har da Iran ɗin. To saboda haka in dai Isra'ila ta mutunta wannan yarjejeniyar fahimtar juna, aka dakatar da dukkan wasu hare-hare a kowace fuska, aka kuma kasance cewa an dakatar a cikin kankanin lokaci, kuma an dakatar permanently dindindin kamar yadda na gani yanzu, to ai kin ga kenan ita ma Iran din dole ta flexing, dole ne ta samu irin wannan sassaucin da za a buɗe mashigin Hormuz tunda na duniya ne. Amma ni dai abin da ni imani a buƙatar Amurka a ga cewa sai Iran ta dakatar da shirinta na magana batun enriched uranium ɗin nan, gaskiyar magana yana da wuya, yana da wahalar gaskiya in Iran ta yadda. To duk objectives ɗin America yaƙin ta cimma burin ta kenan. Amma matuƙar Iran ta tsaya akan bakanta cewa ba za ta dakatar da shirinta na mallakar makamin kare dangi ba, to ai kuma dama ta tafi da ladan gaba ɗaya. To amma yana da wuyar gaske, yana da wahalar gaske a zamani, a halin da ake ciki, a waye gari wai Iran ta fito ta public of announce pronouncement, ta furuci, ta gaya wa duniya da sunan kunshin yarjejeniyar fahimtar juna, ta ce a to shikenan, daga yau tun da mun samu fara samun fahimtar juna, mallakar makamin kare dangi a gurin Iran ya zama tarihi. To wani abun ba zai yiwu ba, yana da wahalar gaske.
Ba za su yadda ba, za su taɓa yadda ba. Na lalata kuma lokaci ne nuna.
To ma sauraro, kuna tare da mu kai tsaye mita 93.1 a zangon FM. Wannan batu dai yana ci gaba da ɗaukar ɗumi, wanda ake ganin cewar tattauna yarjejeniyar, cimma matsaya game da wannan yarjejeniyar ta tsagaita wuta tsakanin Iran da Amurka abu ne wanda yake da matukar muhimmanci kuma yake da tasiri ga sauran batutuwa na tattalin arzikin duniya. Masana tattalin arziki a wani ɓari suna ganin cewar ya zame wa Amurka dole tilas ta nemi duk yadda za ta yi a kai ga cimma yarjejeniyar tsagaita wutan nan, in ba so take yi tattalin arzikinta ya zama abin da yake kamar obvious, tabbatacce, kowa zai iya mayyaze, ba za a iya rufa-rufa ba nan gaba.
To kin ga yadda kika faɗa.
To amma su ƙasashen duniya misali, akwai wata gudunmuwa da suke bayarwa ga tabbatuwar wannan abin, matsin lamba ga Amurka cewar wannan abin ya yi tun da su ma ta shafe su, kuma gaban kanta ita kawai Amurka take yi?
A na farko dai Amerika ita gaban kanta take. To amma wata gudunmuwa da kike faɗa, ai duk wata gudunmuwa da ake magana da Trump yana duba abu yadda yake zuwa a tsari irin na fahimta. Ai yadda ake kauracewa America a hour of need ɗinta, a lokacin da take da buƙatar ta, ai ya isa ya nuna signal ce, fayyatacciyar sako ne ga Amurka su gane cewa duniya ba ta yin sa akan abubuwan da yake faruwa, saboda to ai gabaki ɗaya.